Don haka ka roƙa ka ce Allah ya baka abin da kake buƙata. Jama'a, muna fahimta? Don haka ka tashi a cikin dare sai ka roƙi Allah abin da ka roƙi Allah, ka ce ya baka abin da kake buƙata wanda ya dace da kai. Kuma in ka roƙa, ka yi wa Allah ladabi, kar ka rinka cewa da'autu falam yustajab li, ya ina ta roƙo ni har yanzu ma ba karɓa ba. Malam, sai ku fa kun sa baki. Oh, wato ana wa Allah kwarjini kenan. Shi wane Allah in yana ganin shi da tozali, wane baya ganin shi. Ba wanda ya isa ya tsaya wa Allah, Allah ya masa saboda wani, sai dai Allah ya don saboda shi kansa. Duk duniya ba wanda ya isa Allah ya masa abu saboda wane, a'a, sai dai yayi don shi kansa, saboda kowaye wane bawansa ne. Duk duniya, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, kowa a gaban Ubangiji bawa ne. Haka kai ma bawa ne, sai ka tsaya ka roki Allah kuma ka nuna wa Allah ka gaza, sai Allah ya maka. Ka tsaya kana dogara akan wane, wane ma akwai abin da ya roƙa ta yiwu Allah bai bashi ba. Ba duk abin da kake so ne Allah yake baka ba. Allah yana mana tarbiya a matsayin mu bayi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yafi kowa sanin Allah, yafi kowa ladabi, akwai abubuwan da ya roki Allah kuma Allah bai bashi ba, kuma ya yarda da cewa wannan din shine daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ɗa namiji kamar yayyaya. Shi yasa da ya haifi ɗa Ibrahim, an ga ƙauna akan wannan ɗan yaro Ibrahim, amma yana wata 18 ya mutu. An ga kuka da ba a saba ganin irinsa ba a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innal qalba la yahzan, zuciyata tana baƙin ciki akan rabuwa da kai ya Ibrahim. Allah baya ji ne? Yana ji. Ya canza masa wani? Ya ma canza masa ba. Yace ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shikenan. Kuma shi bawa ne, sai ce ya Ubangiji sami'na wa ata'na. Don haka shi ma Allah yana juya shi. Kai kai tsammani Allah ba zai juya ka ba? Jama'a, muna ganewa? Matarsa na Aisha, akwai wata mace a duniya da za ta so ta haihu da mijinta irin yadda Nana Aisha za ta so ta haihu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma ko bari ba ta taɓa yi ba. Shikenan, Allah bai bata ba. Ta ce wa Allah me yasa? Kar ka ɗauka duk abin da ka roƙa sai a baka abin da ka roƙa. Ka ce Allah ya baka mai alheri. In alheri ne shi ya sani, in ba alheri ba ne shi ya sani. Na fata ana fahimta. Sannan gaba ta ƙarshe shine idan za ka yi ƙiyamun laili, ana yin ƙiyamun laili iya gwargwadon abin da ya sawwaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Umar, salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. In ka ga dare zai ƙare sai ka tashi kai wutiri. Wannan raka'a biyun bisa ga zancen jumhurin malamai bai da iyaka. In za ka iya kai raka'a 20, in za ka iya kai 30, in za ka iya kai nawa. Sannan a ƙarshe sai zama wutiri da ka ƙare da shi. Ij'alu salatakum, ij'alu akhira salatikum bil laili witra. Ku sa wutiri ya zama shine na ƙarshen sallar da za ku yi da daddare. Ko da ka yi wasu kuma a farkon dare, in ka tashi kana iya ƙarawa. Kai dai a ƙarshe ya zama mai wutiri. Idan kuma a cikin Ramadan ne kana bin jam'i, to kai ƙoƙari ka bi har a ƙare. Saboda man qama ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Sai ka bi har a gama. In a gama, in ka tashi kana iya ƙarawa, amma ba za ka maimaita wutiri ba. Na fata ana fahimta. Haka sallar dare ba ta da iyaka. Amma abin da ya fi a sallar dare shine ya zama tana da iyaka a adadin raka'o'inta, amma ba ta da iyaka a tsayinta. Kuna fahimta? Kamar yadda sallar farilla aka jefar da quantity aka ɗauki mai quality, to a sallar nafila ma ka jefar da quantity ka ɗauki mai quality. Shi yasa Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 11 yake yi baya ƙarawa. Amma ta ce quality su shine fala tasal an husnihinna wa tulihinna. Salloli ne masu kyau, salloli ne masu tsayi. Mun ba da misali a hadisin Huzaifa yanda zai karanta izu 10.5 a raka'a ɗaya. Sannan in yayi ruku'u kuma fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi. Ruku'unsa zai yi kama da irin daɗe wanda yayi a tsaye ne. In ya tashi daga ruku'u sai yayi tsayuwar da ta yi kama da irin ruku'un da yayi. Wannan shine ma'anan husnuhunna wa tuluhunna. To idan kai lissafin wannan Ba ma za ka iya yin sama da raka'a 11 ba, in dai irin wannan ɗin ne za ka yi. Za ga kana gama sallama lokacin kuma kiran sallah ya yi. Kuna fahimta? Shi yasa malamai suka ce idan ba za ka iya mai tsayi ba, to sai ka yayyanke raka'o'i. Amma ba za ka zo ka ce an ce raka'a 11 sai ka yi alamtara zuwa nasi ka gama a minti 7 da rabi, sai ka ce ka samu ladan ƙiyamun laili. A'a. Kuna fahimta da kyau? Don kar ka ce in dai ka san gajerun sura za ka yi guntu-guntu, to sai ka yayyanke, sai ka yi raka'o'i da yawa. Amma in za ka iya tsayawa ka daɗe, to sai ka taƙaita raka'o'i, sai ka yi daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kar ka wuce raka'a 11. Ina fata ana fahimta. Sannan ana iya raka'a 11, ana iya yin 13, ana iya kuma yin ƙasa da haka. Kana iya yin 9, kana iya yin 7, kana iya yin 5, kana iya yin 3 ma in su ne suka samu. Ran da kuma duk ba su samu ba, yi raka'a ɗaya kar a rasa gaba ɗaya. Kawai ka tashi kai qul huwallahu ahad, shikenan an samu. Amma a ce an ƙare daren ba kai ko ɗaya ba, da wanda ya ɗaya da wanda ya yi zero, ai at least zai wanda ya rubuta wani abu. Kuna fahimta? Amma duk abin da aka ce zero da shi aka fara, duk abin da aka rubuta a gabansa shi ma zero ne ai. Kuna fahimta? Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan falala da muhimmancin ƙiyamun laili. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu zama waɗanda suke da ƙarfin da za su iya tsayuwa a cikin dare su bauta wa Allah, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi saboda shi kuma ya karɓi aikin mu. Abinda kuma muka yi na kurakurai Allah ya yafe mana. A nan zan dakata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.